Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sanadin Talla kashi na 8.
Ta yi shiru tana tunani, ta san dai kawu ne kaɗai ɗan uwan mahaifinta, ba wanda za ta tunkara, dangin ummanta suna Adama, ba su fiye zuwa ba ma. Hawaye ne ya zubo mata da ta rasa me za ta ce masa. Hankalinsa ya matuƙar tashi ya ce mata, kada ki zub da hawayenki a banza Salma. Za mu zamo abu ɗaya, kada ki damu. In dai babu wanda kike ganin zai tsaye mana, kawai in ɗauke ki mu je da ke Kaduna. In zayyane wa mahaifina komai, in ya so sai ya samo miki waliyin da zai tsaya miki. Ta hau girgiza kanta da sauri tana faɗin, a'a, ba zan taɓa yin wannan katoɓarar ba, saboda kana da mata, gaba za ta iya goranta min. Abin da ya fi kawai mu je ga ummata yanzu, mu gaya mata komai, tunda dukanmu muna da babbar matsala a gabanmu. Kada mu ɓoye mata, na san za ta iya magance mana wani abu. Ya na'am da batunta ya ce, shigo mu je ki kai ni gurin umma. Allah ya sa ta zama mai share mana kukanmu. Ko gidan bata koma ba ta shige motar suka bar ƙofar gidan sai gidansu. Sun tarar da ummanta ta yi share tsakar gida, ta tsaftace ko ina, dama ita ɗin mai tsafta ce. Ga girkinta da ta yi mai rai da lafiya domin jalof ta yi na shinkafa. Ta sha kifi ta zubo za ta fara shi kenan Salma ta shigo gidan da sallamarta. Umman ta sha mamakinta ta bi ta da kallo har ta shigo ta nemi kujerar tsuguno ta zauna a kai. Kusa da Umman tana gaida ta tare da tambayar ta cewar, Umma ya gida, me kika girka haka? Umman ta ce, wallahi da faduka ce, in zaki ci je ki zubo akwai saura. Salma ta girgiza kanta tana faɗin, a'a a ƙoshe nake, ba ni kaɗai bace ba ma, tare muke da baƙo yana zan shigo da shi za ku yi magana. Umman ta rufe abincin tana faɗin, to lafiya dai ko? Salma ta ce, babba ne mai sunan baba da nake baki labarinsa, shi ne ma ya zo gaida ki, sannan za ku yi magana mai muhimmanci. Umman ta ce, to madalla, shigo da shi cikin mana, ɗauko tabarma ki shimfiɗa masa kafin ya shigo. Salma ta tashi ta shige ɗakin Umma ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa, sannan ta ƙara koma ɗakin ta ɗauko da duma ta shimfiɗa a kai, duk saboda karrama shi da girmama shi, domin tun da ya bata labarinsa ta san shi ɗin babban mutum ne, dole ne ta nuna masa karamci ita ma. Bayan ta shimfiɗa masa ne ta fita domin ta yi masa iso. Ko da Baffa ya shigo gidan ya gaida Umma, ba ƙaramin mamakinsa ta yi ba, mutum kamili hamshaƙi amma yake son ‘yarta ‘yar talakawa, duk da ‘yar tata tana da kyan da za a so ta, amma dai kowa ya ga Baffa wannan shigar tasa ya san ba ƙaramin mutum ba ne. Cikin mutunci da girmama juna suka gaisa, ya kuma gabatar mata da kansa a matsayin wanda ya zo neman auren Salma. Umma ta nuna farin cikinta matuƙa akan haka, ta yi musu fatan alkhairi, sannan kuma Salma ta zayyane mata duk yadda kawun nata ya tsara a kanta da kuma ƙudurinsa na aurar ta ga ɗanta, gashi ya karɓi kuɗin mai gari kuma. Umman ta kama baki tana mamaki, jikinta ya sanyi don ta san ta faru ta ƙare, kamar ta kuka ta ji, ƙirjinta ya ringa bugawa saboda ta san da ƙyar ‘yarta za ta tsira daga auren mai gari. Ta san shi farin sani na yadda yake yi wa mata asirin su zauna da shi a dole. Ma ɓoye ɓoye Umman ta zayyane wa Baffa halayen mai garin kaf da yadda yake yi wa mata, sannan ta ƙara da cewa, ni dai a yanzu ban da bakin magana tunda har hakan ta faru. Kawunki ya riga da ya cuce ki Salma, saboda na san ba za mu tsira daga hannun mai garin ba, tunda har ya karɓi kuɗi a hannunsa bai isa ya yaudare shi ba. Don ko kawunki ya aura miki Yusuf mai gari ba zai bari ki zama aure gidan wani ba, saboda an taɓa masa makamancin haka. Ya ringa sa malamansa na iza wutar sonsa a zuciyar yarinyar da aka hana shi, aka baiwa wani, har sai da ta fito a gidan yaron ta dawo gida ta ce ita sai mai garin, alhalin ko wata 2 bata rufa ba, shi ma tun a satin farko ta fara gudun mijin nata, tana zagayewa ta je gurin mai garin, alhalin a farko ta fi kowa tsanan mai garin, shi mijin take so sosai. Kowa ya yi mamakin rabuwarta da yaron wanda suka ɗauki fin shekara 2 suna soyayya, sai da ta auri mai gari asiri ya karye aka gano da ta fara guje masa, amma a dole yasa aka danne ta da asiri. Yanzu hakan yaranta biyu da shi, tana zaune zaman dole a gidansa, ita ce ta biyu a gidan, don har yi mata kishiya ta uku kenan. Umma na dara zancen ta, Baffa yayi murmushi yana faɗin, wannan ba wata damuwa bace Umma, domin idan yana takamar a zaune akan buzu yake kwana ko ake kwanar masa, to mu ma muna da masu mana ko da ba za mu ba, saboda Umma duk wanda aka ce a wannan zamanin yana juya manyan kuɗi ana kuma dama da shi a gari, to tabbas ba zai taɓa zama ba tare da yana da malamai ba, saboda in ban yi harkar malamai ba yanzu sai labarinsa ya zama tarihi, ko a talauta shi ko kuma a batar da shi. To mu iyayenmu suna nema mana, iyayenmu suna mana addu'a, sannan kuma muna sa a yi mana. Don haka tabbas na sha alwashin mai gari bai isa ya yi wa Salma komai ba. Akwai malamai na su biyu da suke taimaka min da addu'o'i akan harkar kasuwanci na, zan saka su ringa mana addu'ar tsari akan aurenmu. Sannan ni ma ba zan yi bacci ba, zan ringa tashi akan lamarin, duk da ni ma bana sake akan addu'a da sallar nafilar dare. A don haka Umma, ina neman yadda ke ne da taimakon ki akan al'amarinmu. In har kin amince shikenan komai ya zo a sauƙi.
Na san yadda zan ɓullo komai. Umma ta numfasa ta ce, to yaro, idan na amince ɗan uwan mahaifinta bai amince kuma fa ya za a yi? Shi kawun shi ne komai nata, tunda shi kaɗai mahaifinta ya rasu ya bari, bai da wasu ƴan uwan na jini. Suna nesa da suke da dangantaka, shi ɗin shi ne dolenta mai iko da ita. Gashi kuma ya fara gwada ikon nasa. Kaga ko mai gari bai aure ta ba, ya zami da maganar Yusuf da yake so ya liƙa mata? Baffa ya ƙara murmusa irin ko a jikinsa ɗin na ya ce, ai Umma, ba na jin Yusuf in dai wanda na gani ne. Don ɗazun ma kafin mu zo nan sai da ya zo ya min cin mutunci, ban biye masa ba dai saboda na ga ba sa'an yi na ba ne. Kuma karɓar goruba a hannun kuturu ai abu ne mai sauƙi ma kuwa. Yusuf ƙaramin alhaki ne, ba na tashi. Yanzu dai wace mafita ce za mu bi don ta ɓille mana? Umma cikin tausaya masa ta ce, ni kan ban da wata mafita, tunda ko da kun yi aure da Salma babu amincewar kawunta, wa zai mata komai? Shi ne dama ya ɗau alƙawarin zai yi mata komai na ɗaki, tunda akwai kuɗin gadonta a gunsa. In ba haka ba ni ba ni da komai, gidan nan kawai shine a hannuna. Amma gonakin mahaifinta biyu ya sai da ɗaya, kuɗin na gunsa, ɗayar kuma ana kula da ita a can bayan gari, amma ko amfanin gonar ba ma gani. Ta ƙarashe magana tana shirin kuka. Babba ya tausaya mata, ashe kenan kawun cutarsa yake, bai riƙe amana ba, ashe bai da zumunci, tabbas zai yi maganin kawun, zai dawo kansa. Babba ya ce da Umma, ki yi haƙuri, wata rana sai labari, ni zan zame muku komai insha Allah. Kun daina shiga damuwa akan kawun, domin na alƙawarin zan zame wa Salma uba, domin zan yi mata kayan ɗakin da komai da komai na aure, ba sai kun wahala ba, kada ta zo min da komai. Nake wasu ma balle mata da nake so, sannan zan saka a zo a rushe gidan nan a gyara shi ya zama na zamani. In ya so ko da wata 'yar haya sai ki nema ki zauna saboda ki ringa jin motsin mutum a gidan. Cikin farin ciki Umman ta hau fara'a tana faɗin, kai kai kai, amma ko na ji daɗi sosai. Allah ya maka albarka ɗan nan. Tabbas kai alkhairi ne a gurinmu. Allah ya tabbatar muku da alkhairi. Yanzu wace hanya za mu bi don ganin ka zama mijin Salma? Tunda ni kan ban san me zan ce ba. Ƴan uwana biyu maza ni ma ba sa kusa, barantana su shige muku gaba. Baffa ya ce abin da za a yi, za mu sami manyan unguwa, akwai tsofaffin arziki ba za a rasa ba, ko da limamin masallacin unguwan nan ne. A sami limamin ya ɗaura mana auren mu kawai, idan magabata na sun zo kawai hakan zai fi. Kada ma mu bi ta kan gawa, mu bar shi da jin kunya ma yafi. Umman ta ce hakan yayi, akwai aminin mahaifinta Baba Datti, shi ke ladancin masallacin kusa da mu. Zan je gobe na same shi, yadda muka yi sai in gaya mata, ita kuma sai ka ji a bakinta. Baffa ya gyara zama ya ce, Umma, mai zai hana ba za ki same shi a yau ba? Ai kamar da zafi zafi akan bugi ƙarfe ko? Mu da muke so mu biyo wa kawun ta bayan gida, ai ba za mu nisanta ba, tunda shi ba mu san shirinsa ba. Kin ga idan muka yi sakiya a cikin kwanakin nan za mu iya jin ya ɗaura mata aure. Tunda kin ji yadda muka yi da Yusuf ɗazu. Umman ta hau gida kanta tana faɗin, gaskiya ne wannan, tabbas kana da tunani, bari na je yanzu ma na same shi. Haka kuwa aka yi, Umman ta fita ta nufi gidan Baba Datti, wanda a hanya kawai gode wa Allah take na yadda damuwarta za ta zo ƙarshe. Lalle addu'a ta a kullum da take yi wa ita Allah ne ya amsa akan Allah ya kawo Salma mijin wuce sa'a, kuma namiji na gari mai son ta tsakanin da Allah. Kuma tabbas ta ga tsagwaron son Salma a idon Baffa, tun da gashi yana nuna zumuɗinsa akan lamarin.
Ta yi sa'ar samun Baba Datti, kuma shi ma da ya ji abin da ya kawo ta, ya ji mamakin abin, kuma ya sha alwashin sai ya taimake su, don zai tsaya tsayin daka akan lamarin har sai ya ga an yi shi. Umma ta dawo gida cike da farin ciki, ta sanar musu yadda aka yi, ta kuma baiwa Baffan umarnin kan cewa ya tafi yanzu Salma ta raka shi gidan Baba Dattin ya gaida shi da kuma gode masa tun da kusa ne. Hakan kuwa aka yi, Salma ta yi masa rakiya ya je har gidan Baba Dattin suka gaisa. Baba Dattin ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya ce kada ya damu, aure kamar sun yi sun gama. Shi ne zai mata walici saboda dangantakarsu da marigayi mahaifinta ba ƙarama ba ce, shi ma tamkar 'yar cikinsa take a gunsa. Baffa ya ji daɗin hakan sosai, a don haka bai bar Baba Datti haka ba sai da ya cika masa hannu da na goro. Suka tafi suka bar Baba Datti da mamakin wannan abu, ga mutum har mutum mai arziki da kamala, amma a hana shi aure, lalle yana ganin kamar da baƙin ciki akan lamarin kawun nata da kuma cutarwa. Me za a yi da wani mai gari? Shi kan shi Yusuf ɗin ya san shi tunda yakan gan shi a hanya da abokai suna 'yan bushe-bushen su. Ko da Baba Datti ya kai maganar gidansa, matansa sun yi mamaki su ma, ga kuɗin da baffan ya bashi masu yawa, kuma ya ba su tabbacin lalle mu kuɗi Salma ta samu, don su ma sun sawa abin albarka matan nashi. A gidan Umma ya bar Salman ya tafi, ita ma Umman bai bar ta haka ba sai da ya cika ta da alheri, wanda da girma ta karɓa saboda nauyinsa take ji. Ya tafi ya bar Salma da kewarsa, amma ya mata alƙawarin zai dawo mata gobe.
Tabbas Salma ta kamu da yawa, kamar yadda shi ma ya kamu a kan santa.
A can gidan kawunta kuwa, Hajiya ta shiga damuwar rashin Salma. A ranar ta sha jinin jikinta ne sosai na jin ta shiru ba ta gidan, tunda ta ji fitarta, ta kuma ji shigowar Yusuf yana faɗa da kumfar baki. Yana faɗin sai ya fita ya yi wa motar mutum rotse, ta san abin da yake nufi. Ko da ta ga dare ya yi bata ga Salmar ba, ta san gidansu ta tafi. Aiko dai ranta ya ɓaci sosai akan hakan, sai da ta nuna Yusuf ɗin ɓacin ranta, dan ta san shi ne mata wani abin. Ta ringa masa faɗa akan idan har zai takura mata to za ta sa a fasa auren nasu, tunda ta ga alamar ba zai zauna lafiya da ita ba. Yusuf ce da mahaifiyar tashi shi fa tunda yana son ta dole ya kishinta, ba kuma zai taɓa barin ta ringa musu kwashe-kwashen mazan banza ba, kuma su zo har ƙofar gida su gaya masa magana, to ba isa ba. Hajiyar ta ce, to yanzu gashi kayi mata abin da ya sa ta bar gidan, ni kuma ina son zamanta a kusa da mu saboda ina son yarinyar. Kuma na tabbata za ku yi zaman lafiya idan har ba kai ka taɓo ta ba. Salma tana da haƙuri, ga ta da nutsuwa, yarinya tana da hankali. Yusuf, me yasa ba za ka yi tunani ba ne? Yusuf ya ce, ni fa ba komai ne mata ba Hajiya, da saurayin da ya zo gunta mukai, kawai dai haushi ta ji shi yasa ta tafi gidansu. Hajiya ta ce, to maza na baka umarnin akan ka je ka dawo da ita, ka bata haƙuri kuma ka lallaɓa ta ta dawo. Ya ce za a yi hakan insha Allahu. Kawu yana jin su a lokacin bai ce komai ba, saboda ya san Salma ko tana nan ko ba ta nan, idan ranar ɗaurin auren ta zo zai ɗaura ne ko babu izininta da na mahaifiyar tata, tunda shi ke da iko da su. Saboda baffan ya gaji da zaman ya tashi a gaban mace, tunda dai har ta ƙi ta yi aure, kuma dama yana da zimmar ma ya karɓi Salman in har ta yi auren. Ya tabbatar kuma idan ba har Salman ya ɗauka ya ba ɗan nashi ba, tabbas za a iya samun matsala, tunda duk wanda zai zo neman aurenta za a ce ‘yar mace ce, shi kuma yana ganin auren nan da zai haɗa tamkar rufin asirin Salman ne, tamkar kuma rufin asirin mahaifiyar Salman ne. Tunda ko da ba ta da shi ɗin shine mai yin wani abin in har ɗansa ta aura, kuma ko ba a kai ta da wani abin ba, wannan ba wani abu ba ne ba, tunda duk gida ne. Kawu yana gama yin wannan tunanin sai ya kwalla wa Hajiya kira da ta iso ta zauna, buɗar bakinsa sai ce mata yi, menene na yi wa Yusuf faɗa? Duk abin da ya akan Salma fa daidai ne. Baya ga ƙanwarsa da ta zamo gaba kuma matarsa za ta zama. Dole kuma ya kishin matarsa. Nan kawai kicin kicin yake nuna mata ɓacin ransa na yadda take yi wa Yusuf ɗin faɗa. Hajiya kuwa shiru kawai ta bata biye masa ba, saboda a wasu munanan halaye na Yusuf ta ya amana da mahaifin nasa shi yake ɗaure masa gindi. Shi yasa wani abubuwa idan yayi sai dai kawai ta kalle shi, saboda ko ta yi faɗa mahaifin nasa baya mai faɗa, sai dai ma in ta yi faɗan ya ga laifinta. Kawai miƙewa ta ce Allah ya kyauta, ta tashi ta bashi guri. To a ranar da Abbas da Baffa suka dawo gidan su Salma zance, Abbas ɗan rakiya ya ranga zolayar Salma wai ta kusa zama mallakin su, yana ta faɗin, amarya kin sha kamshi, mun kusa ɗauke ki da yake bar gaban Umma. Dariya sosai Salma ta yi ta ce, kai Abbas baka da dama, wato ma ɗauke da za ku yi kenan. Lallai ashe har murna kuke za ku raba uwa da ‘yarta. Abbas ya ce, to ai dole mu yi murna tunda za ki zama mallakin mu. Hatta ita Umma murna za mu raba ku za ta yi, tunda ai na san za ku haɗu ƙarshen shekara shekara ko? Ya faɗa cike da zolaya. Dariya dai ta ce, wannan zolaya ne, ina zan iya wani kaiwa shekara ban ga ummata ba. Ni fa wallahi a da na tsani auren nesa saboda ma kada ne nisa da umma na. Baffa da yake latsa wayar sai ya ɗago sexy eyes ɗinsa ya kafe ta da su yana faɗin, a yanzu fa? Ta yi murmushi ta kasa cewa komai dan ya kashe mata jiki da wannan kallo. Sai Abbas ne ya ce, a yanzu kama ai na san ka canza mata tsari. Dole ne bajet ya watse, za a yi nesa da Umma, za a bar Kano a tafi Kedi zama aure. Kin ga kafin da yake zo ki ga Umman a kwararu watanni ko? Ta yi dariya tana faɗin, to ya zan yi, haka zan sabar wa kaina, amma ai ba zan iya wata 2 ban ga ummata ba. Baffa ya ce, mota zan sai miki kawai, in ya so sai ki ringa kawo kanki a duk lokacin da kika so, kin ga ba sai kin jira ni ba ko? Sai dariya tana kallon sa cikin so da ƙauna. Tabbas ta san idan ta same shi a matsayin miji ta gama cin riba da dacewa. Sai jin sallama suka yi kansu. Yusuf ne yana tsaye fuskar sa murtuk yana musu wani kallo, babu wanda ya ce masa kanzil, dan da duk sun waye fuskarsa. Sai ma Salma ce gabanta ya ringa faɗuwa domin ta san sai ya musu tijarar tsiyarsa, ita kuma ba ta so yana ba da ita nan wallahi. Ya kalle ta ce, ke wato baki daina kulle wannan jakin ba kenan, ashe saboda shi kika dawo gida, to maza shige mata ko kuma yanzu in ci u. Wani nan nauyin naushi Abbas ya kawo masa bakinsa wanda bai zata ba, sai jin zafin shigar naushin yayi har haƙoƙinsa na gaba sai da ya cire. Ba ƙaramin ta maza yi ba da bai kurma ihu ba, zugin naushin na shigar shi ya toshe bakinsa da jini yake zuba ya ce, kai mara tarbiyya, ni kai yau haka? To wallahi ka sani sai na san an illata ku, yau za ku ga kalata wallahi, sai na nuna muku wallahi ni dan tijara ne. Abbas ya sake zaburwa yau kansa a zuciya da zafin nama. Baffa da sauri ya riko shi yana ba shi haƙuri. Ya san halin abokinsa sarai, bai da haƙuri bai da juriya, ya ga abin da bai masa ba ma sai ya tanka, balle kuma an yi masa.
Baffa ya ce, "Haba abokina, ya za ka biye masa? Yaro ne fa, bai san inda yake masa ciwo ba, ka bar shi hakan ma ka koya masa hankali." Yusuf cikin ɓacin rai ya ce, "Ubanka haka koya hankali? Ai wallahi sai kun san ko ni waye, sai na sassama kamanninku." Ya juya da sauri ya bar layin, hannunsa dafe da bakinsa, duk zubar jini yake bakin. Da alamun kuma buge yake da ya zo eriyar. Salma dafa fuskar ta yi ma, ba ta jin daɗin yadda Yusuf yake kunyata ta. Shi a dole kishinta yake yi nan. Amma yau ta ji daɗin yadda Abbas ya koya masa hankali. Baffa ya zata ko abin da Abbas ne ya bata haushi, sai ya hau bata haƙuri yana faɗin, "Ki haƙuri rabin rai, ban so Abbas ya biye masa ba, kada ranki ya ɓaci." Ya saurin ɗaga masa hannu. "Kar ka ce haka, ni raina ba ɓaci ba, maganinsa Abbas ya. Wannan ai shine karo na uku ko biyu da yake maka katsalandan. Kaga da aka yi masa hakan gaba ai ba zai sake yi ba. Kishin sa na hauka ne. Gashi na ya jawo kansa. Ni ko zan bawa haƙuri ma da ya zaga." Abbas ya ce, "Au, wai da shi wannan son ki yake a haka? Amma shi ma ai ya yi tsaurin ido. Bai ga ke kalan manya ba ce?" Baffa ya murmushi kawai, ita kuma sallama ta yi musu kawai ta shige gida jikinta ba kuzari. Bata ji daɗin dai wannan lamari ba. Kawu ne yake ta faman kumfar baki yana ta faɗa akan abin da su Abbas suka yi ma ɗansa saboda kishin tsiya. Da Yusuf ya haɗa musu sharri ne har da ita, wai ita ta saka su suka yi masa lilis. In dai kun gan shi masu sauraro, fuskar nan ta kumbura, baki ya him saboda haƙorin gaba ya fice. Ya yi muni sosai, ita ko hajiyarsa shi ta yi wa faɗa, ta san halinsa sarai da kishin tsiya. Zai iya wargaje wa kansa komai kafin su yi masa abin da ya faɗa masa ɗin. Kawu ya tsare ta da faɗin, ko ma meye ne ya ai bai kamata su yi masa haka ba. Ko don albarkacin Salmar, amma zan yi maganinta domin kwanakin da na saka na wurinta zan dawo da su kusa. A maimakon sati 2 ya dawo rana ita yau. Don haka gobe zan kai ka asibiti su ɗora ka akan magani don ka warke da wuri. Sannan ki hajiya sai ki fara shiri domin ba gudu ba ja da baya, aure zan ɗaura mata. Shi da Yusuf nan da rana ita yau. Ko tana gidan nan ko tana can. Kada ku sake binta gidansu, in ma ta gudu saboda kai, tun da dama ita ta kawo kanta, ba ni na aika ta zo min gida ba. Ta je can ta karata. Zan samu kuma mai gari da magana da zai haƙura a yau ɗin nan. Hajiya ta ce, "Amma Alhaji, mai zai hana ka bar magana auren nan ba yanzu ba, har sai sun daidaita kansu, kamar hakan zai fi fa." Cikin fushi ya kalle ta ce, "Ke, na ga alamar baki a kishin yaron ki, da alamar ma kin fi son ta akan shi. To bari ki ji, aure nan da kwana 7 kamar an gama, kuma a gidan nan za ta zauna kafin a gama wanda na sa gina masa." Yana gama faɗin hakan ya shura takalmansa ya fice zuwa gidan mai garin.
To masu sauraro, a nan za mu dakata ta cikin wannan tasha da muke kayatarwa da kuma faɗakar da ku masu sauraro, wato tashar Sabuwar Mujalla.